Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri mai suna Alwasaya Alqur'aniyya. Muna fatan Allah ta'ala ya zame mana jagora. Muna cikin wasiya ko wasiyoyi da Lukman ya yi wa ɗansa. Yau za mu tashi a wasiya ta gaba da yake ga mu cewa wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Yake cewa ya kai ɗana, wala tusair khaddaka linnas, ka daina juya mutane kuncinka, bi ma'ana kada ka rinka ɗagawa da ɗaga kai ga mutane, ka rinka nuna su basu isa ba, kana ganin kai kafi su. Shine wala tusair khaddaka linnas. Sannan wala tamshi fil ardi marha, ka daina tafiya a bisan doron ƙasa kana tamaka. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah baya san dukkanin wani mai takama a lokacin da yake tafiya, fakhur, wanda kuma yake alfahari da abin da Allah ta'ala ya bashi na ni'ima. Yan uwa masu daraja, wannan ana koya ma mutum ya zai zauna da sauran yan uwan shi. Bai kamata ka kaskantar da mutane ba. Idan ka duba asalinka da kai da su duk ɗaya ne, kuma babba a wurin Allah shine wanda fi kowa tsoron Allah. Dukiyar tana da mahimmanci kuma tana da na tasiri, amma ba ita bace ma'auni a wurin Allah. Matsayi da ake samu yana da mahimmanci kuma yana da tasiri, amma ba shi bane ma'auni a wurin Allah. ‘Ya'ya suna da mahimmanci kuma suna da tasiri a rayuwa, amma ba su bane ma'auni a wurin Allah. Menene ma'auni? Shine cewa tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala la fadla li arabiyyin ala al-ajami wala li ajami ala al-arabi illa bi taqwa. Ku saurara jama'a, balarabe bai fi ba ajami ba. Idan aka ce ajam, duk wanda ba balarabe ba. Sannan kuma shi ma ba ajamin baya da wata falala, baya da wata daraja da za a ce yafi wanda yake balarabe ne, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Annabi ce kullukum min Adam, dukkaninku daga Annabi Adam ne, wa Adam min turab, sannan kuma shi Annabi Adam daga ƙasa yake. Shi yasa wani mai hikima ya ce annasu, kaga mutane, min jihati takwin, in ka dubi ɓangaren yadda aka halice su, aka fa'uwarin juna ne. Abuhumu Adam, babansu shine Annabi Adam, wal ummu Hawwa, uwa kuma ita ce Hawwa. Fa in yakul lahumu fi aslihim sharafun, idan da asalinsu ne mutane zai dubi wata matsayi ya ce yana da shi, yufakhiruna bihi, da mutum zai tinkaho, to atinu wal ma'u shine ƙasa da kuma ruwa. Anya laka abin alfahari ne, anya ruwa abin alfahari ne. Allah ce falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Dan adam ya duba gani da me aka halice shi. An halice shi ne da ruwan namiji da kuma ruwan mace. Wannan shine asalin ɗan adam. Sannan idan ya rasu kuma ina ne makomashi? Menene na alfahari? Menene na jiji da kai? Menene na rena bayan Allah? Idan kana so ma ka zama wani abu, to tawada. Annabi ya ce man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawadu don Allah, Allah alƙawari ya alƙawarin sai ya ɗaga shi. Kenan abin da ya kamata ga ɗan adam shine kada ya ɗauki mutane cewa wane bai kai ba, ko wane bai isa ba, ko wane ni ne mai kaza. Ni'imar da Allah ta'ala ya baka ana so ka yi godiya ne. Wani kuma abin da kawai yake duba, ni ɗan asalin gida kaza ne. Shine wani bawa Allah ya ce alaika bi taqwallahi fi kulli lahzati, kai dai riƙe tsoron Allah a kowane lokaci. Fala tatruki taqwa, kada ka bar tsoron Allah ittikalan ala nasab, wai dan kana tinƙaho da ku jikokin wane ne ko 'yan gidan wane ne ko kabila kaza ne, kar kai wannan. In za ka yi tinƙaho da tsoron Allah ake. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab. Me yasa? Faqad rafa al-islamu Salman Farisi. Musulunci ya ɗaukaka Salman wanda yake ba farishe ne, ba balarabe ba ne, amma saboda imani da musulunci sai zamanto cikin sahabbai. In aka ce radiyallahu ani sahabati ajma'in, yana cikin su. Allah ka yarda ga sahabbai ga baki da Salman yana cikin su. Faqad rafa al-islamu Salman Farisi kama wada ash-shirku sharifa Aba Lahab, kamar yadda shirka ta ɗauki babban mutum a idanun mutane ta aje shi ƙasa. Saboda me? Saboda shirka. Ba a duba alaƙa shi da ma'aiki ba, ƙabilar su ɗaya, wane ne su ɗaya, duk ba wannan bane. Inna akramakum indallahi atqakum. Wala tusair khaddaka linnas, kada ka yi wa mutane girman kai. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya kama Maka bayan shekara ta 8 kenan, aka zo aka fatahu Maka, mutane kowa ya tsorata. Ya za a yi? Annabi ya ce mu ba mun zo bane dan mu kashe ku. Ya za a yi? Annabi ya ce man dakhala albayta fa huwa amin. Duk wanda ya shiga masallacin Makka ya tsira. Wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda abu ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Masallacin ya cika makil, gidan Abu Sufyan ya cika makil, ga sauran jama'a ya za a yi? Annabi ya ce man aglaqa alaihi babahu fa huwa amin. Duk wanda ya ja ƙofar gidan shi, ya ja kyaure ya rufe, shi ma ya tsira.
Annabi da ya shigo garin bai shigo yana ɗaga kai ba da nuna isa ko kuma cewa na ci galaba akan makiyana, bai yi wannan ba. Malamai suka ce da Annabi ya shigo ya sadda kan shi ne haka, wani lokaci har goshin shi yana so ya taba sirdin wannan raƙumin nashi. Don haka kissan nan ta fatahu Makka ta isa ta nuna ma duk wani mutum da Allah ta'ala ya bashi wata baiwa, Allah ta'ala ya baka nasara akan makiyanka, to kar ka ce ka samu dama da zaka rama, ka samu damar da zaka keta musu reni ko na makamancin haka, ba wannan ba ne. Ka tuna cewa Allah ta'ala yana da damar da zai ba su nasara a kanka, amma kai ya baka nasara a kansu saboda mi? Jarabawa ce. Idan kai haƙuri ka yafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da Allah yake ƙara wa bawa idan ya afuwa sai dai mi? Sai dai ɗaukaka, sai dai izza da kuma buwaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo bai yi ƙoƙarin intiƙami ga mutane ba, ya san Allah ta'ala ya bashi kuma bai nuna isa ko wani abu makamancin haka ba. Haka kuma ake buƙatar duk mutum yayi. Amma wani lokaci ɗan adam idan ya samu dukiya, illa man rahim Allah wa qalilun ma hum, wani lokaci mulki ya samu ko wani matsayi, sai ga mutum yana nuna jiji da kai da isa, wanda kuma ba daidai ba ne. Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istagna. Dan adam zaka yana dagawa, yana nuna ya isa, ba dan komai dai yana ganin cewa istagna, ay istagna an gairi, ko kuma istagna bima indahu, yana ganin baya da buƙata a wurin mutane ko kuma abin da yake wurin shi ya ishe shi. Sai ga lokaci yana yi mutane dagawa, yana nuna ya isa, alhali ba haka ba ne. Wanda ya baka wannan abun shine Allah, shi ya baka kuma ya kafa doka, to kamata ya yi dan godiya ma gare shi ka bi wannan dokar. To shine ce wala tusair khaddaka linnas. Sannan kana iya rena mutane saboda wani abu da kake ganin kana da shi ya zama shi wannan ya fi ka girma a wurin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'asa agabar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Ba mamaki mutumin da zaka gan shi haka nan babu caje kai, ga kura tare da shi, mutumin da in ka gan shi rayuwar shi kada ranka da hanci, madfu'un bil abwab, da zai je kohon mutane ma korar shi za ce kai me ka zo nema, i gaba, shine madfu'un bil abwab. Amma duk da wannan matsayin da yake da a wurin mutane wanda ana mai kallon shi ba kowa ba ne, ba za a iya dama da shi ba, bai kai ma ya tsaya ƙofar gidan mutane, amma a wurin Allah fa law aqsama ala Allah, da zai wa Allah rantsuwa la abarrahu, sai Allah ta'ala ya cika mishi wannan alwashin nashi. Akwai mutumin da saboda matsayin shi a wurin Allah da zai iya rantsewa cewa wallahi yau za a yi ruwa, sai Allah ya yi. Allah ba zai bari ya kafara ba, saboda me? Ya riga ya zama wani babban matsayi a wurin Allah. Kuma kana iya samun wani babban mutum da matsayi da ya yi kiba, ya yi kaza, ya kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yusawi inda Allah janah ba'uda, bai kai matsayin fifikin sauro ba a wurin Allah. Domin wannan ba shi ba ne ma'auni, ma'auni a wurin Allah shine tsoron Allah. Shi yasa kada ka rena wani dan kana ganin shi ba kowa ba ne. Sannan akwai mutanen da zaka isko cewa a sanadiyar talakawansu, a sanadiyar masu rauni a cikinsu, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanadiyar haka Allah yake arzuta mutane. Annabi ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, shin kuna ganin anya ma ana taimakon ku kuma ana arzuta ku ba dan saboda addu'an wa'annan talakawa da suke cikin ku ba? Sannan shi wannan talakan ba Allah bakin shi ba ne Allah, ba mamaki Allah ya bar shi da talaucin duniya dan yana so ya bashi arzikin lahira, shi kuma lahira baya karewa, amma kai da Allah ya baka na duniya karewa yake. Shine ce wala tusair khaddaka linnas, kada ka daga wa mutane kai kana ji da kai wani abu ne. Wala tamshi fil ardi marha, kuma ka daina tafiya bisan doron ƙasa kana nuna isa, ba daidai ba ne. Ana so in za ka yi tahiya, ka yi tahiya cikin tsanaki. In abun sauri ya zo ka yi sauri, in babu abun sauri ka yi tafiya a hankali. Haka Allah siffanta bayan Allah na gari ya ce wa ibadu rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna. Bayan Allah na gari su ne waɗanda suke tafiya bisan doron ƙasa cikin nutsuwa, babu takama, babu nuna isa, babu nuna jiji da kai. Yanda Allah halicce shi ya tafiya haka ne. Akwai wanda kuma ɗabi'ar shi ce za ka yana tafiya kamar yana gaugawa, wannan ko ba wani matsala ba ne. In buƙatar a yi gaugawan ta kama ka yi, idan buƙatar a yi tafiya ba wani uzurin komai, ita tafiya ka adi kamar yadda kowa ke tafiya. Sannan kar ka yi tafiya, domin a wata aya sai Allah ce innaka lan takhriqal ard wa lan tablughal jibala tula. Tafiyar da za ka yi kana nuna wani abu, ai ba kai saka tsaga ƙasa ba. Ba yanda za a yi kayi tafiya zuwa isko rami gashi nan wani a ce ma har ya tuntuɓe ya faɗa cikin rami saboda waye wani ne ya wuce. Ka taka ƙasa da ƙarfi har ta wannan duk ɗage ɗagen ka, duk take taken ka ba za ka hude ƙasa ba. Sannan duk ɗaga kanka da kake ba kai saka kai dutse ba. To me zai biyo ba? Bi Allah ka zauna lahiya. Wala tamshi fil ardi marha. Sannan kuma wannan ɓangare ɗaya, ɓangaren musamman iyaye mata, sawa'an matan aure ne ko waɗanda ba su ba ko na makamanci haka, ba a so mace ta rinka tafiya tana rangwada domin ta jawo hankalin maza a gare a jikinta, me yake suna zuwa gare ta, wanda shi kanshi wannan haramun ne.
Ko kuma ta shafa turaren da za ta jawo hankalin mutane gare ta, shi ma duka yana daga cikin nuna alfahari. Ko ta sanya kayan da dole sai ta nuna adanta wurin cikin tafiya, wanda ko shakka babu wannan ba daidai ba ne a musulunci. Ko kuma wata ta sanya ma warwaro da sauransu wanda za ta rinka tafiya, daga ta motsa jikinta dole shedan zai ɗauki wannan sautin na warwaranta ko gwalagwalan da suke jikinta ya kai kunnen mutane don su juyo su ganta. Duka wannan tarko ne na shedan wanda bai halatta mutum ya wannan ba, bai halatta mace ta yi ba in tana so ta gama da ta zauna lafiya kuma ta gama da duniya lafiya. Don haka tafiya da nuna isa ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al'ummomin da suka wuce baya an samu wani bawan Allah wanda yake tafiya, ya yi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya sharce kanshi, yana tafiya yana takama. Allah ta'ala ya ji haushin abin da yi, Allah ta'ala ya ce ƙasa ta tsage ta nitse da shi. A lokacin da Annabi yake magana, ya ce a yanzu nan da ake magana, lokacin da Annabi yake ba labari, yana nan cikin ƙasa, ƙasa tana yin ƙasa da shi. Da haka kada ka yi tafiya kana nuna isa, saboda ƙarshenta daga sama ƙasa ake yiwa, kuma matsalar ma ba ƙasa a tsaya daidai inda sauran jama'a suke ba, ƙasa ake tafiya. Ƙaruna da Allah ba shi dukiya, hutuwa yana tahiya yana alfahari. Malaman gari suka ce, "Ƙaruna, la tafrah, kada ka yi alfahari, kada ka nuna suna jiji da kai, domin inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari. Allah ya baka, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Wala tansa nasibaka min duniya, kada ka manta da rabonka na duniya. Allah ya baka, ka zamanto lahira ita ce a gaba, duniyar kuma ka manta an baka dama. Ana so Allah idan ya ma ni'ima yana so ya ga alamar ni'ima, ka sa kaya mai kyau, ka nemi abin hawa mai kyau, ka yi gida mai kyau da sauransu. Duka wani yana daga cikin athar na ni'ima. Danginka a gansu su ma suna cikin hutu domin dan uwansu yana da. Amma kada ka yi alfahari. La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihin, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin, ka kyautata kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ta'ala ya kyauta ma, wala tabghi al-fasada fil ard, kada ka rinka yin banna a bisan doron ƙasa. Akwai wanda in dama ta samu to ba dama yake ba, damewa yake. A madadin ya yi amfani da wannan damar ya gina kanshi duniya da kiyama shi, sai amfani da wannan wurin yaɗa ɓanna. Wani zaka isko cewa an ka zo ana maganar ɗaukar nauyin wasu kulob na ɓanna domin dai a rubuta shi ko a rubuta kamfanin shi ko a wani makamanci haka, zai ba da kuɗi. Wanda a dangin shi na uwa akwai wanda baya da abin da zai ci ran nan, a dangin mahaifin shi akwai wanda baya da abin da zai ci ran nan. To shine Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Al mukhtal ay fi mashiyati, wanda yake nuna jiji da kai yana tafiya, kada kai kai waye. Fakhur kuma mai alfahari da abin da Allah ta'ala ya bashi na ni'ima. Ko da wani ya zo yana yaba wane ka tara, wane ka samu, sai ka ce mun nema Allah ya ba da, ba na nema na samu ba, na nema Allah ya ba da. Domin akwai wanda ya fi ka sabko, zai huta tun da asuba kuma kai ka koma ƙarfe 6, shi sai 10 na dare, amma baya samun rubu'in abin da kai kake samu. Sannan kuma kai ma akwai wanda ya fi ka samu, ka fi shi wahala. Abin da yake nuna mai badawa shine Allah. Bai kamata ɗan adam ya alfahari da hai'a shi ko wani abu da Allah ta'ala ya bashi ba, kamata ya gode wa Allah da ita. Ana ya kamata mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Abin da mu faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da mu kuskure, Allah sarki ya fi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا